Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Wayar garin Juma'a lafiya. Shirin safe na BBC Hausa za ku ji an fara taron Majalisar Dokokin China na shekara-shekara bayan ya sha jinkiri tsawon wata 2 saboda annobar corona. Yayin da masu cutar corona suka haura 7,000 a Najeriya, ma'aikatan gwamnati a Kano, ciki har da na ɓangaren lafiya, na ci gaba da kokawa bayan sun wayi gari kwatsam an zabge musu albashi.
Dan 50,000 abin da aka rage. Ko da dai abin ya shafi duk ma'aikata ne, amma babu wanda abin ya fi kuntatawa irin ma'aikatan lafiya, magana ta gaskiya.
Za mu kawo muku rahoto. Ƙasashen Habasha da Sudan da Masar za su sake hawa teburin tattaunawa kan madatsar ruwan da Habashan ke ginawa a kogin Nilu. Masharhanta kuma a ƙasashen Afirka ta Yamma na ci gaba da ƙiyasi kan matakin amincewa da Faransa ta yi a maye gurbin saifa da sabon kuɗin eco cikin ƙasashen da ta raina.
To yanzu wani sabon salo ne kuma Faransa ta shigo da shi, saboda abubuwa wannan da ta saki abubuwa ne wanda suka ɓata ma 'yan Afirka rai, suna ganin wato kamar abubuwa ne da suke nuna a zahiri ba mu da 'yanci.
Maji yadda suke kallon tasirin sabon kuɗin. To kafin waɗannan da masu rahotannin, zan karanto muku labaran duniya. Sunana Muktar Adambawa. An fara gudanar da sha'anin siyasa mafi muhimmanci a China, wato taron majalisar dokokin ƙasar na shekara-shekara a birnin Beijing, bayan ya sha jinkiri saboda annobar corona. Galibi ana taron majalisar ta jeka na yi ka ne a watan Maris. Premier China Li Keqiang ya faɗa wa taron cewa China na fuskantar wani gagarumin ƙalubalen tattalin arziki saboda ƙwayar cuta.
I would like to point out that we have not set a specific target for economic growth this year.
Li Keqiang ya ce, ina son nuna muku cewa ba mu shata wani takamaiman buri kan haɓakar tattalin arziki ba a bana, saboda ƙasarmu na fuskantar wasu al'amura da ke da wuyar hasashe.
This is because our country
Wakilai kusan 3,000 ne sanye da takunkumai suke shiru na tsawon lokaci don tunawa da mutanen da COVID-19 ta kashe. Wata dokar tsaro da mai yiwuwa ne ta samu amincewar Majalisar Dokoki ta fuskanci gagarumar suka. Wato fafutukar tabbatar da tsarin demokaradiyya da 'yan siyasar Hong Kong. Dokar martani ce ga zanga-zangar tarzoma a wasu lokuta tsawon watanni a yankin. Tana dai iya ba da damar tuhumar masu zanga-zangar laifin cin amanar ƙasa. Wani ɗan siyasa ya ce yau wata rana ce ta baƙin ciki a tarihin Hong Kong, yayin da wani ke cewa ƙarshen ƙasa ɗaya mai tsari biyu ya zo. Shugaba Trump ya yi gargaɗin cewa Amurka za ta mayar da martani mai ƙarfi idan ƙudurin ya samu amincewa a Majalisar Dokokin ta China. Brazil ta zama ƙasa ta shida da cutar corona ta kashe fiye da mutum 20,000 a cikinsu. An ba da rahoton mutuwar mutane kusan 1,200 jiya, adadi mafi yawa tun bayan bullar cutar.
Not only that, more than 18,500 new infections were registered too. The virus is spreading fast.
Wakilar BBC ta ce ba ma wannan kaɗai ba, an kuma tabbatar cutar ta sake kama mutum wato sama da 18,000.
With insufficient testing in the country, these figures are thought to be a fraction of what are. But experts warn that Brazil is still a few weeks away from the peak.
Annobar da yana yaɗuwa cikin sauri. Ƙwararru sun yi gargaɗin cewa har yanzu akwai 'yan makonni kafin Brazil ta kai ƙololuwar annobar. Kuma rashin isassun gwaje-gwaje a ƙasar na nufin alƙaluman hukumomi ba sa nuna zahirin al'amari. Shugaba Jair Bolsonaro ya yi ta shashantar da barazanar annobar, ya ma buƙaci gwamnonin jihohi su cire matakan kulle da suka ƙaƙaba. Labaran duniyar na zo muku daga sashen Hausa na BBC. An kama tare da yi wa mutumin da ya ɗauki bidiyon wani mummunan harbin da aka yi wani baƙar fata da baya ɗauke da makami tuhumar kisan kai. Masu bincike a jihar Georgia Amurka sun ce an kuma tuhumi William Bryan Jr. da yunƙurin tsare Ahmaud Arbery. An kashe Ahmad ne a cikin watan Fabrairu a unguwarsu lokacin da wasu fararen fata biyu suka sha kansa kafin su harbe shi yana gudun motsa jiki. Hoton bidiyon ya janyo ɓacin rai lokacin da aka kwarmata shi a intanet bayan 'yan makonni.
An tumi Mr. Gregory da ɗansa Travis McMichael da aikata kisan kai a farkon wannan wata. Lauyoyin William Bryan sun ce shi shaida ne kuma ba shi da hannu a laifin. Habasha da Sudan da ƙasar Masar za su sake hawa teburin tattaunawa game da madatsar ruwan da Habashan ke ginawa a kogin Nilu ta dala biliyan 4. Prime Minister Abiy Ahmed ya buga a shafin Twitter cewa ministocin ruwa daga ƙasashen uku za su yi ƙoƙarin cimma abin da ya kira maslahar da kowa zai gamsu. Madatsar ruwan na dab da kan iyaka Habasha da Sudan. Masar, wadda ta dogara da kogin Nilu wajen samun kashi 90 cikin 100 na ruwan sha, tana kallon al'amarin a matsayin wata barazanar ganin bayanta. Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Tuma Dalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu kamo ragamar shirin daga ƙasar Saudiya. Iyalan marigayi Jamal Khashoggi, ɗan jaridan nan na masarautar da aka yi wa kisan gilla, sun ce sun yafe waɗanda suka kashe mahaifinsu. Ɗan marigayin mai suna Salah Khashoggi ne ya wallafa wannan sako a shafinsa na Twitter da sanyin safiyar yau. Ga Sani Aliyu da ƙarashin rahoton.
Sakon da Salah Khashoggi ya wallafa a Twitter na cewa, a cikin wannan dare mai albarka na wannan wata mai tsarki, muna tunawa da abin da Allah Maɗaukaki ya ce a littafinsa mai tsarki: rama mummunan aiki da irinsa tamkar biyan mummunan aiki da wani mummunan aiki irinsa ne, amma duk wanda ya yafe kuma ya yi sulhu, to ladansa na tare da Allah. Allah baya son azalimi. A cikin saƙon, Salah ya ci gaba da cewa, saboda haka mu ‘ya'ya maza na shahidi Jamal Khashoggi muna sanar da cewa mun yafe wa waɗanda suka kashe mahaifinmu, Allah ya ji kansa, kuma muna neman dacewa da lada daga maɗaukakin sarki. An dai kashe Jamal Khashoggi ne a watan Oktoban 2018 yayin wata ziyara da ya kai ofishin jakadancin Saudiya da ke birnin Santambul na ƙasar Turkiya. A watan Disambar 2019 an yanke wa wasu mutum biyar hukuncin kisa, baya ga wasu mutum uku da aka yanke wa hukuncin ɗauri mai tsawo saboda hannun da suke da shi a kisan gillar. Mutum ukun an ɗaure su na tsawon shekara 24 ne saboda an same su da hannu wajen ɓoye kisan da kuma karya dokar ƙasa da suka yi. Amma Shalan Al-Shalan, wanda shine mataimakin mai shigar da ƙara kuma kakakin ma'aikatar shari'ar Saudiya, ya ce binciken da suka gudanar ya nuna cewa gabanin wannan kisan babu wata ƙiyayya tsakanin waɗanda aka yanke hukuncin kisan marigayin da shi kansa Jamal Khashoggi.
A gaida Sani Aliyu. To idan muka je Najeriya kuma, sabbin alƙalman hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa ta ƙasar sun ce mutum 11 sun rasu a ƙasar sanadin annobar corona jiya. Yawan mutanen da suka mutu yanzu sakamakon wannan cuta 211. Ƙarin mutum 339 kuma aka tabbatar sun sake kamuwa da corona. Da wannan adadin masu cutar a Najeriya 7,016. Haka zalika mutum 67 sun warke kuma an sallame su daga asibiti a jiyan. Alƙalman NCDC sun ce jihar Legas, inda cutar ta fi kamari, an sake gano masu corona 139. Duka-duka tana da masu cutar 393. Mutum 28 kuma sun sake harbuwa a Kano, jihar da ta fi fama da annobar a yankin Arewa. To kuna iya zuwa shafinmu na intanet don samun cikakkun bayanai kan wannan labari da ma wasu daban da muka wallafa. Wani rahoto da cibiyar Tony Blair ta fitar ya ce barazanar Boko Haram ta zarce batun tsaro. Yanzu ƙungiyar babbar barazana ce ga lafiyar al'umma a ƙasashen yankin tafkin Chadi. Binciken ya ce Boko Haram na iya zama babbar mai yada cutar corona tsakanin ƙasashen, ina take amfani da mayar da hankali da gwamnatoci ke yi wajen yaƙi da corona don kai har-hare. Barista Audu Bulama Bukarti mai bincike ne kan ƙungiyoyin ta'addanci da Afirka daga cibiyar ta Tony Blair. Na kuma fara tambayarsa ko ta yaya Boko Haram za ta iya yaɗa corona?
Wato shi wannan bincike ya gano ne cewa ita ƙungiyar Boko Haram na iya kawo tasgaro da kuma cikas ga ƙoƙarin da gwamnati take yi wajen yaƙi da ita wannan annoba ta coronavirus. Kuma mun lura cewa ita ƙungiyar za ta iya kawo tasgaro ne ta hanyoyi guda uku. Na farko, ta hanyar yaɗa bayanan ƙarya.
Shugabannin ƙungiyar, musamman ɓangaren shi Abubakar Shekau, mun san ya saki wato saƙonni 2 zuwa 3 tun daga lokacin da wannan cuta ta fara. A ciki yake yaɗa bayanai waɗanda suke bayanai ne na ƙarya. Da farko yana nuna cewa ita kanta ma cutar wato ba annoba ce ko jarrabawa ce Allah ya turo ba, magana ce ta cewa wato duniya ta cika da zunubi, shi yasa Allah ya aiko da wannan cuta. Abu na biyu, yana magana cewa wato ana amfani da ita wannan annoba wajen ƙoƙarin a hana musulmai yin musulunci. Yana magana cewa an hana sallah lokaci 5 a cikin jam'i, wato an hana sallar juma'a, sannan kuma yana magana cewa hatta shawarar da masana ke bawa masu wannan cuta cewa su dinga shan ruwa akai-akai, wannan an ba da shi ne domin a hana mutane azumi. To mu muna ganin wannan bayanai na ƙarerayi za su iya shafar wato yadda gwamnati ke yaƙar ita wannan cuta.
Amma Barista Bulama, ta yaya haka za ta yiwu ganin cewar ba ma lallai ne mutane suna ɗaukar a wato ire-iren waɗannan bayanai da ke fitowa daga shugabannin ita Boko Haram ma da muhimmanci ba?
Dama a cikin al'ummar akwai wanda suke ganin cewa ita wannan cuta ba gaskiya ba ce ko kuma suna kokwantanta. Saboda haka idan aka ci gaba da samun bayanai a gurin ita ƙungiyar Boko Haram irin waɗannan waɗanda ba na gaskiya ba, to wannan zai iya shafar yadda wato gwamnati za take yaƙar cutar, zai iya kawo tasgaro. Abu na biyu da muka lura, mun san cewa wato suna sakin bidiyoyi da kuma hotuna da suke nuna suna shiga ƙauyuka a cikin Najeriya da Nijar da Kamaru da Chadi, suna wato abin da suke kira wa'azi, suna kuma wato ɗabbaka abin da suke kira shari'ar musulunci akan mutanen ƙauye. Saboda haka idan suka ci gaba da wannan tafiye-tafiye, to daga ƙarshe za a su iya ɗaukan cutar daga wata al'umma su kai wata al'umma.
Akwai wata kafa da kuka gano ne da suke amfani da ita?
Wato akwai kafafen sada zumunta ko kuma waɗanda ake kira encrypted messaging apps, wato hanyoyin tura saƙonni waɗanda suke rufaffu waɗanda ba buɗaɗɗu ba ne, kamar Telegram, kamar WhatsApp da sauransu. Wanda ita wannan ƙungiya tana yin wato jawabai ko na baki ko kuma su ɗauka a fayafayen bidiyo sai su dinga yaɗa su ta hanyar Telegram ɗin da kuma WhatsApp da sauran wato kafafen sada zumunta na yaɗa jawabai waɗanda suke na sirri.
Barista Audu Bulama Bukarti, mai bincike kan ƙungiyoyin ta'addanci a Afirka daga gidauniyar Tony Blair. To a Kano kuma, daidai lokacin da al'ummar musulmi ke shirin ƙaramar sallah, ma'aikatan gwamnatin jihar sun wayi gari an zabge musu albashi. Lamarin da ya tsindima su cikin halin kunci da rashin tabbas, ganin yadda hatta ƙungiyar ƙwadago a jihar ke cewa ba a tuntuɓe ta ba kafin ɗaukar wannan matsaya. Gwamnatin Kano cikin makon jiya ta sanar da ragewa masu mukaman siyasa rabin albashi saboda raguwar kuɗaɗen shiga dalilin faɗuwar farashin man fetur. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji daga Kano.
Ma'aikatan jihar ta Kano dai sun ce ragin albashin ya zo musu da bazata sakamakon yadda suke shirin hidindimin sallah karama. Mafi akasarin ma'aikatan jihar sun ce an rage musu fiye da kashi 10 zuwa kashi 25 cikin 100 na adadin albashin nasu. Ga dai abin da wasu daga cikinsu ke cewa.
Ma'aikaci ne, ina ƙarƙashin su. Albashin da ya zo a tsohon tsari na biya na baya kafin a yi minimum wage. Da baya 76 nake ɗauka, yanzu kuma ya koma 72. Tunda kaga dai shi mai girma gwamna ya faɗi ya waɗanda za su samu ragi, ba wanda aka ambata a cikin ma'aikatan gwamnati aka ce zai samu ragi.
Albashi da aka biya gaskiya kusan tsohon albashi aka bayar, ma'ana ƙarin da aka na minimum wage an cire shi gaba ɗaya. Ni yanzu gaskiya na rasa wajen 10,000 da wajen ɗari wajen biyu haka. Amma abin da aka ƙara mun bai fi 9,000 da wani abu. Wannan abu dai gaskiya sai dai farko dai mu ce to muna kira ga gwamnatin jihar Kano, ya kamata ta duba al'amarin nan, ta san hanyoyin da za ta kar wannan abin ya ɗore ya tafi akan haka, don ba a yi wa ma'aikatan jihar Kano bayani kafin ma abin ya tabbata ba.
Don 50,000 abin da aka rage mu. Gaskiya dukkan ma'aikata na lafiya musamman, ko da dai abin ya shafi duk ma'aikata ne, amma babu wanda abin ya fi kuntatawa irin ma'aikatan lafiya, magana ta gaskiya.
To ko ƙungiyar kwadago reshen jihar ta Kano na da masaniyar za a rage wa ma'aikatan jihar albashi a watan nan na Mayu da muke ciki? Tambaya kenan da na yi wa shugaban ƙungiyar kwadago a Kano, kamar Kabiru Ado Minjibir.
Mu dai ƙungiyoyin kwadago na jihar Kano, gwamnati bata tuntuɓe mu ba, kama daga kan ƙungiyar kwadago ta NLC Ko TUC ko Joint Council. Kuma daga binciken da muka yi mun fahimci cewa kamar gwamnati ta mai da wannan albashi na tsohon albashi na 18,000, kuma mun tabbatar da cewar a halin yanzu babu doka ta albashi ta 18,000 a ita kanta faɗin Najeriya. Dokar da muke amfani da ita ita ce doka ta 30,000. Amma dai a iya sanin mu cewa shi albashi abu ne da ake shiga na yarjejeniya tsakanin gwamnati da kuma wakilan ma'aikata. Kuma a dokance ba za ka taɓa albashin ma'aikaci ba ba tare da yarjejeniyar wakilan ma'aikata ba kamar yadda aka yi shi a rubuce.
To na dai ƙoƙarin jin ta bakin shugabar ma'aikata ta jihar ta Kano, Hajiya Binta Lawan Ahmad, kan wannan batu, sai dai hakan ya ci tura. Wannan dai shine karan farko da aka rage wa ma'aikatan jihar albashi tun bayan bullar coronavirus a Kano, wanda a yanzu dai abin jira a gani shine kowane mataki ɓangaren ƙungiyar kwadago za su ɗauka kan wannan batu, sakamakon rashin sanin tsawon lokacin da za a ɗauka ana rage wa ma'aikata albashin nasa a jihar. Khalifa Shehu Dokaji, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To daga batun albashi a Kano sai batun kuɗi a ƙasashe renon Faransa, inda gwamnatin Faransa ta amince da kawo ƙarshen kuɗin saifa da mai gurbinsa da na eco. Matakin ya zo ne bayan sanarwar haɗin gwiwa da shugaban Faransa da na Cote d'Ivoire suka yi wani lokaci a baya. Sai dai a jamhuriyar Nijar wasu masana tattalin arziki na cewa lamarin wata siyasa ce don kawar da idon duniya daga mulkin mallakar da Faransa ke ci gaba da yi wa ƙasashen Afirka renanta. Wakiliyarmu Cima'ila Isufu ta duba wannan batu, ga kuma rahotonta daga Yamai.
Zaman Majalisar Ministocin ƙasar ta Faransa na ranar Laraba ne ya amince da dokar kawo ƙarshen takardar kuɗin sefa. Kuɗin da ƙasar ta Faransa ta sama wa ƙasashen Afirka a shekarar 1945. Sefa sunan da aka ƙirƙiro ne daga kalmomin mulkin mallaka, ana amfani da su a ƙasashen Afirka takwas na yankin da ake kira UEMOA. Yau da wani lokaci ne dai gwamnatoci, masana da ma masu fafutuka daga waɗannan ƙasashe suka ɗauri aniyar yaƙi da wannan kuɗi na mulkin mallaka, suna masu alaƙanta su da zama ummul aba'isar rashin samun ci gaban tattalin arzikin ƙasashen. Aƙalla kuɗin da suka kai euro miliyar 440 ne ƙasashen Afirka renon Faransa ke zuba mata kowace shekara ta hanyar kuɗin na sefa don ceto ta daga faɗawa ƙangin tattalin arziki, in ji wata jarida ta ƙasar Jamus. Shin komi ƙasar ta Faransa take nuhi da soke kuɗin na sefa duka da zaman sefar wani ginshiki na tattalin arzikinta? Mamman Sani Adamu wani mai sharhi ne kan tattalin arziki da siyasar duniya cewa ya yi.
Faransa duk lokacin da ta fuskanci ƙalubale ko kuma ta fuskanci matsaloli dangane da hulɗarta da ƙasashen Afirka, tana yunƙuri na ta kawo gyaran fuska. To yanzu wani sabon salo ne kuma Faransa ta shigo da shi, saboda hakika abubuwa wannan da ta saki abubuwa ne wanda suka ɓata ma 'yan Afirka rai, suna ganin wato kamar abubuwa ne da suke nuna a zahiri ba mu da 'yanci.
Tun bayan da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron da takwaransa na ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara suka sanar da batun sauya kuɗin na sefa zuwa eco a ranar 21 ga watan Disamba bara, jijiyoyin wuya suka fara tashi tsakanin ƙasashe mambobin ƙungiyar ECOWAS ko sai da yawo. Ganin wannan wata aniya ce da ƙasashen suka ɗauka, ba sai ƙasar ta Faransa ta yi kaka gida ciki ba. Mamman Sani Adamu ya bayyana wannan azarbabi na ƙasar Faransa da wata siyasar kauda idon duniya.
Abin da Faransa take so, kai ku bar wannan tsari na samun 'yancin kanku, ni kuma zan sassauta duka abubuwa dai waɗanda suke ana ganin su daga waje ana Allah wadai irin na mulkin mallaka, amma zan ci gaba da riƙe akalar wato jingina sefa akan euro, wato euro guda sefa 650, wannan ba zai canza ba. Kuma dan ana cinikayya da waje, Faransa ce za ta kare martaba wannan sabon eco ɗin da suke. Kenan eco wannan da Faransa take so a yi ba wancan eco ba ne na ECOWAS, wato eco ne wanda bai kai wancan matsayin ba, amma kuma ya ɗan ɗara sefa.
Mataimakin Firaministan ƙasar Italiya ne ya fara bankaɗo wannan batu, yana mai cewa lokaci ya yi da ƙungiyar tarayyar Turai za ta ɗaukar matakin ladabtarwa kan ƙasar ta Faransa, ganin yadda take ci gaba da aiwatar da mulkin mallaka kan ƙasashen na Afirka. Jama'ila Isufu, BBC Hausa daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To yanzu a Nijar ɗin ƙarfe 7 saura minti 12. Haka agogo yake a Najeriya, Kamaru da Chadi. Shirin safe kuke sauraro daga bbchausa.com baya ga ta rediyo.
Gaba cikin shirin zamu ji abin da malaman addinin Musulunci ke cewa game da batun zakar da kai. To idan muka sake koma Najeriya, babbar jam'iyyar a APC mai mulki na sake tsunduma cikin wani rikicin shugabanci bayan naɗa Bulama Waziri a matsayin babban sakatarinta na ƙasa. Lamarin dai ya bar baya da ƙura, inda wani ɓangare na 'ya'yan jam'iyyar ya ce bai lamunci naɗi ba, sai dai a yi zaɓe kamar yadda tsarin mulkin APC gindaya. Dr. Abubakar Kari masanin kimiyyar siyasa ne a Najeriya, ya kuma yi wa Abdu Halilu fashin baki kan wannan dambarwa.
A zahiri ita wannan dabara ba sabuwa ba ce, ta kunno kai ne yanzu ba zato ba tsammani, saboda watannin bayan an yi yunkurin naɗa shi wannan Waziri Bulama ya maye gurbin Mai Mala Buni, yanzu gwamna ne na jihar Yobe, amma sai aka samu turjiya ƙwarai da gaske. Wannan turjiya a zahiri take. Maganan gaskiya ita ce jam'iyyar APC kusan za a ce ta dare biyu akan wannan magana, waɗanda suke goyon bayan wannan yunkuri da aka yanzu kuma waɗanda ba su yadda ba. A lokacin da aka so a yi wannan yunkuri.